Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da wani bidiyo wanda ya janyo cece kuce a social media, inda ga bijimin malamin sunna, malamin ɗariƙar Izala, amma ga malamin ƙungiyar Izala, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, a cikin wani takaitaccen bidiyo yana kodawa tare da yaban ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, Malam Munir Adam Koza, inda yake cewa ainihin wato limami ne, shehin malami ne, kuma shugaban wato wata babbar cibiya ce ta sadarwa wacce take amfani da al'umma, ga shi matashi, inda ya masa takadimi. Wani abu ma da ya ƙara ɗaukar hankali, yadda Malam Ahmad Suleiman, wanda shine zakara mai jan baki na ƙungiyar Izala, aga ya tashi ya ja Malam Munir Adam Koza ɗin baki, duk da kasancewar sun fito daga aƙidu mabambanta, kuma shi Malam Munir ɗin sananne ne, shahararre ne wajen sukar manya-manya magabatan Izala daga cikin Shekul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Abdul Wahhab da sauransu. Yana da matuƙar muhimmanci gaba da mu ce komai akan wannan bidiyo, mu saurari maganganun Malam Kabiru Haruna Gombe yayin da yake gabatar da Munir Adam Koza.
Da wannan kuma zan zaƙulo mana wani zakakurin malami wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su ƙare mu. Gashi nan ina ganin shi a zaure, ya da kuma da jarbinsa a hannu yana ambatan Allah madaukakin sarki. Munir Adam Koza limami ne, shehu malami ne, wato shugaba ne na wata cibiya babba ta sadarwa da yada manufofi masu kyau na alkhairi cikin al'umma a ƙasa. Kuma gashi matashi domin ya zo ya gabatar mana nasiha a wannan wuri. Sheikh Munir, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarrama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manyan shugabanni, wuri yana cike da iyayenmu manya-manyan malamai, kamar irina ya fi dacewa in koma daga gefe in saurara don ya amfana. Muna tare da shugaba mai girma na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, a Sheikh Muhammad Balalau, tare da sakataren shi a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, da babanmu Sautin Sunna a Sheikh Yakubu Musa Hassan, da dai manya-manyan malamai. Kar in tsaya ina ta zana, da babban alaramma Sheikh Ahmad Suleiman. Alhamdulillah.
To, da farko mu sani cewa mutane sun rabu gida uku game da wannan abu da ya faru. Gida na farko su ne waɗanda suke suka, suke kallon wannan a matsayin kamar ci baya ne, a ce malami kamar Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya fito ya bi ɗan biɗa, kuma ɗan biɗan ma wanda ba ɗaya ne daga cikin shehinai na ɗariƙa ba irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko wasu daga cikin manyan malamai, a wani matashi ne da ke tasowa. Suna ganin wannan abin da ya fito ya yi zai taimaka wajen shahara shi Munir Koza, ta yadda zai wato zai ɗaukaka ya shahara, wato kamar ya taka kafaɗar Malam Kabiru Haruna Gombe ta hanyar yaban da shi, ko kuma ba za a ce taka kafaɗa ba. Malam Kabiru Haruna Gombe ya ɗago Malam Munir Koza, ya ɗaga darajarsa, ya kai shi matsayin da bai kai ba. Wannan kuma ba shi da alaƙa da cewa wane yana kan wata aƙida ko yana kan wani ɓangaranci. Ko a aƙida ɗaya ana iya samun wannan fahimta ɗin, wasu ga cewa bai dace a ce malami wanda ya shahara babba ba ya ɗauko wani wanda bai shahara ba, ko wani matashi wanda wataƙila matsayinsa bai kai bai masa irin waccan kan bamawa. Suna ganin kamar kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba ne. To ya kuma wanda ake daga aƙidu mabambanta suna ganin idan Malam Kabiru Haruna Gombe ya fito waɗannan maganganu ya shahara shi, musamman kasancewar shi Munir Adam Koza yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara wajen martani ga magabatan Ahlus Sunna irin su Sheikh Isa Ibn Taymiyyah, su Ibn Abdul Wahhab, haka zalika su Sheikh Ja'far, su Sheikh Albani, ba su tsira ba daga sukar wata tawaga ta matasa waɗanda shi yana cikin su na ɗariƙar Tijjaniya. Amma kuma tare da haka aka ji Malam Kabiru Haruna Gombe ya fito yana masa wannan yabo, ana ganin kamar zai sa ya ƙara shahara, su gaba da yin abin da suke yi, Kuma a saurare su. Da wannan ne wasu suke ganin cewa wannan buɗe ƙofar ɓanna ne, ba maslaha kwata-kwata cikin abin da Malam Kabir Haruna Gombe. Kaso na biyu su ne waɗanda suka ji daɗi, suka yi murna da wannan abu, suka yi maraba da shi, suke ganin wannan a matsayin wato ko wani ci gaba ne aka samu na samar da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmai, saɓanin abin da yake wakana a baya, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan. Musamman sun haɗu a gurin ibada, gurin da kowa a gurin ba maganar ɓangaranci, da ɗan Izala da ɗan ahlu sunna, ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a, kowa da iya zuwa gurin a matsayinsa na musulmi domin sauke farillar aikin hajji. Musamman tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala, dukan suna janibi ne na wato waɗanda kowanne suna ikirari da shi Ahlus sunna ne, duk da yake akwai saɓanin fahimta a tsakaninsu. Haka suke ganin wannan wani ci gaba ne aka samu wanda al'ummar musulmai za su haɗa kai, musamman a irin wannan lokacin da ainihin ƙasa take cikin mawuyacin hali, bala'i wa Najeriya yawa. Suna ganin kamar wannan wata dama ce, idan malamai suka haɗa kai to fa muna iya ci gaba, domin wasu suna ganin ma dama abin da ya jefa ƙasa a bala'i, musamman tamu ta Najeriya, shine rarrabuwar kan malamai waɗanda su ne jagororin al'umma. Da wannan ne wasu suke murna, suke jin daɗi, suke cewa an fara samun haɗin kai. Sai kuma kaso na uku, waɗanda suke ganin wannan abu da ya faru kwata-kwata bai daɗa su da ƙasa ba, babu abin da ya musu zafi, ba su yi baƙin ciki ba kuma ba su yi farin ciki ba, domin a wajen su ai duk kan wajja ce, duk ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa, ba bambanci tsakanin ɗan Izala da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya a wajen su. Suna kallon su a matsayin duka a cikin wato ko rami ɗaya na halaka, haka suke gani. Misali 'yan Shi'a, wannan shine mafi fahimtar su gaba da duka ɓangarorin, domin a wajen su da Izalar da Tijjaniya da Ƙadiriya sun yi tarayya wajen girma wasu mutane, suna kallon Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman da sauran sahabbai a wannan mukamin. Da haka su a wajen su wannan rikici ne na cikin gida, family issue ne, ba abin da ya dame su. Ba shakka wannan bata ne 'yan Shi'a suke akai. Sai kaso na uku, 'yan ƙalaƙato, waɗanda suke ganin cewa babu bambanci tsakanin waɗancan, domin duk 'yan hadisi, saboda su 'yan ƙalaƙato ba su yarda da hadisi ba. 'Yan ƙalaƙato arna ne, ba musulmai ba ne. Ban san me yasa ana magana musulunci dan ƙalaƙato yake iya tsoma baki ba, saboda shi bai yarda da Annabi Muhammad. Tunda bai yarda da maganar sa ba, bai yarda da shi ba kenan. Bai kamata ya zo ya tsoma baki a cikin rikicin da ya shafi al'ummar musulmai ba. A taƙaice dai haka mutane suka rabu gida uku. Zan yi tsokaci akai in faɗi matsayata game da wannan batu. Da farko, matsayata game da wannan al'amari shine wannan abu da Sheikh Kabiru Haruna Gombe na ainihin fitowa ya cewa Munir Adam Koza wato limami, sannan na biyu shehin malami ne, na uku wato yana shugaban cibiya ce ta sadarwa da take yaɗa alheri, gashi matashi. Yabo huɗu ne, duk da yake farkon ya ambaci cewa mutum ne mai jajircewa, matashi, jajirtaccen matashi, amma dai waɗannan gabuwan su ne hakikanin yaba. Sai abu na gaba shine shi kansa takadima, kamar akwai rashin darajar Kabiru Haruna Gombe a ce shi zai wa Malam Munir Koza wato takadimi. Wannan ana ganin kamar wani gibi ne ya sami Ahlus sunna a ce Malam Kabiru Gombe shi zai. Sai abu na gaba shine yadda Malam Ahmad Suleiman ya fito ya baki. To game da wannan abin da zan ce, ban yi mamaki game da abin da shi Malam Kabiru Haruna Gombe ya aikata ba, ko ban ɗauki cewa Malam Kabiru Haruna Gombe ya yi wannan abin da wata maslaha ta addini ko haɗin kan musulmai ba, ban ɗauki wannan ba. A gani na, Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi wannan abin ne saboda maslaha su ta siyasa kawai. Akwai abin da mutum yake ɗaukowa da zafi a farkon ƙuruciya, bayan shekaru sun ja sai kuma ya ɗauki abin da sauƙi bayan rayuwa ta koya masa darasi. Sheikh Kabiru Haruna Gombe malami ne da ya ɗau zafi a farkon ƙuruciyarsa, amma daga baya za mu ga ya sanyi saboda ya kutsa a cikin wato gwagwarmaya ta rayuwa. Abin da yasa na zargi cewa ba dan samar da haɗin kai tsakanin Izala da ɗariƙa ya waɗannan kalamai ba, ko ba kuma dan shi kansa Munir ko ya cancanci waɗannan kalamai ba, ina da dalili. Shine ban ga an yi wannan taro a Najeriya ba, an yi taro makamancin haka, mutane sun haɗu a wajen wannan taro, Malam Kabiru Haruna Gombe zai koɗa ire-iren waɗannan mutane, ban gani ba sai a wani guri. Haka zalika in muka duba yanayin shi wanda aka koɗa ɗin, in ka duba kimar shi Sheikh Kabiru Haruna Gombe da kimar shi wannan ɗin, inda a gida Najeriya da aka ce za a yi taro, ba na ji zai karɓa a ce shi zai masa takadimi, amma da ke a wani waje ne ya yi masa takadimi. Hakikanin gaskiya ina kyautata zaton cewa maslaha ta siyasa ita ce ta sa Malam Kabiru Haruna Gombe yi wa ainihin Munir Koza wannan takadimi da wannan salon, yi masa wannan yaba. Domin wasu fuskoki da muke gani suna haɗuwa a ƙasa mai tsarki, muna alakanta hakan da wasu dalilai na siyasa. Allah Ubangiji ya samu dace. Amma game da sa Sheikh Ahmad Suleiman ya ja masa baki, wannan ba wani abu ne da za a yi suka ba, kasancewar Sheikh Ahmad Suleiman ya je wajen 'yan siyasa ba ya yi masa addu'o'i a taron siyasa. Kaga ba abin mamaki ba ne, ba kuma abin suka ba ne dan ya ja baki ga wanda yake akalla a ce matashin malami ne daga cikin 'yan ɗariƙa. Abu na gaba, idan muka dawo ta fuskar shi Munir Adam Koza, akwai abin da zai iya ɗibar ko da ni da nake magana da wani na ya iya ruɗuwa da shi ya yabe shi kamar haka, saboda shi Malam Munir Adam Koza, in ka cire magana ɓangaranci, mutum ne mai kyakkyawan mu'amala, mutum ne da in ka haɗu da shi zai ba ɗabi'ar da zai iya sawa take a nan ka ji kana ƙaunarsa, saboda me?
Zai ma mu'amala mai kyau, mu'amalar da bai zama dole kowane mutum ba ne zai iya tuna da wasu rikici ko wani saɓani na ɓangaranci tsakaninka da shi. Domin ko ni a haɗuwata da shi ya nuna min irin wannan salon, ya mun kyakkyawan mu'amala, ya nuna jin daɗinsa da haɗuwa da ni, ya kira ni da ɗan uwansa, ya yabe ni. To ire-iren waɗannan mutane suna da saurin wato ko fartar ɗan adam su mantar da shi saɓanin da yake tsakaninsu. Ina zaton ta yiwu kyawawan ɗabi'u Munir Koza ya masa ta sa yi waɗannan magana. Duka waɗannan na yi ne a bisa fage ko akan fefe na hasashe. Bai zama dole duk abin da na faɗa ya zama shine dalili. To bisa wannan nake cewa, wani darasi ya kamata mu ɗauka game da wannan abin? Darasi biyu za mu iya ɗauka game da wannan abin. Darasi na farko shine mabiya. Mabiya su kiyayi biyewa saɓanin malamai. Wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wancan, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wancan. Ta iya ku suke wa haka a wajen karatuka, amma in haɗu su yi wa juna mu'amala mai kyau kamar da yadda 'yan siyasa suke yi. Abu na biyu da za mu iya ɗauka na darasi a cikin wannan batu shine, nawa ake biyan kuɗin hajji? Naira miliyan 8 ɗin mutum ɗaya. Amma za mu iya ganin fuskokin malamai da dama a ƙasa mai tsarki. Idan waɗannan malamai kowanne yana da irin wannan arziki yake ya biya kansa ya tafi hajji, me zai hana ya fitar da maƙudan kuɗaɗe ya ciyar da talakawan da ke yankinsa? Naira miliyan 8 ba kaɗan bace ba. Aƙalla ba a ƙasar ba, ko da miliyan 1 za ka cire, sai ka yi wata 8 kana ciyar da ɗaruruwan mutane abinci. Me yasa ba a yi haka ba? Shin malamai ba su ke kwaɗaitar da mu akan tausayi da jin kai ga mutane ba? Ya kai malamai suka yi ruwan wato gangami a ƙasa mai tsarki. Abu na biyu, idan wasu dalilai na siyasa ne suka haɗa su, ina nufin wasu 'yan siyasa sun ɗauki nauyi, an ba su jirgi kyauta sun tafi can, to ba shakka ana so a yaudari waɗannan malamai a yi amfani da su yanda aka yi amfani da wasu su lokacin tallata ajandar Muslim Muslim. Za a iya amfani da su a kai su hajji duk shekara, yanda in zaɓe ya zo, kai kafin ma zaɓen za a rufe bakin su, ba za su iya sukar gwamnati ba, ba za su iya fitowa su ce a canza gwamnati ba. Ina jiwa malamai tsoro idan wannan ne. Idan ko na farkon ne, cewa suna da maƙudan kuɗaɗe ga baki ɗayansu waɗanda aka gansu a wannan waje, hakan ce ta sa kowanne biya kansa kujera ya tafi, ma iya cewa tun da dai ba zuwansu na farko ba ne, ba na farilla ba ne, sun riga sun yi na farilla sun sauke, akwai wani nau'i na rashin nuna jin kai ga al'ummar ku. A wannan yanayin yana da kyau a ce wanda yake da wannan kuɗi naira miliyan 8 a ce ya mai da hankali wajen ciyar da mutane, ba tafiya hajji ba. A taƙaice dai, a iya da da nake yi, manufofi na siyasa su suka sa Sheikh Kabiru Haruna Gombe waɗannan maganganu, ba wai manufofi na ainihin haɗin kan musulmi ko wani abu makamancin haka ba. Abin da ya sa ko na faɗi haka shine, a nan Najeriya ba a taɓa ganin hakan ta faru ba sai a wancan guri, a wannan yanayi da muke ganin cewa akwai wasu dalilai da suka sa aka yi gangamin malamai a Saudiya a wannan lokacin. Wallahu ta'ala a'lam.
Duka bisa ihtimalin guda biyu, kowanne ne ya tabbata daga ciki abu biyu da muka yi hasashe, ya isa sa talaka ya shiga taitayinsa idan zaɓe ya zo. Lokaci yayi da ya kamata idan talaka ya zaɓe ya zo, talaka ya fita ya zaɓi wanda ya dace. Idan ko har zaɓe ya zo, talaka ya bari aka ƙara yaudararsa da irin ajandar Muslim Muslim, ko kuma aka yi amfani da wata ƙungiya ko wasu malamai da yake girmamawa, ya zaɓi wanda bai cancanta ba, ya ƙara camɓala kansa da al'ummarsa a cikin bala'i, to fa kada ya zargi kowa sai kansa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sai abin da zan faɗi game da kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori waɗanda suke magana. Ɓangaren masu ganin cewa Malam Kabiru Haruna Gombe bai kyauta ba, bai kamata su ɗauki abin da zafi irin haka ba, inda a ce sun nazarci abin da kyau za su ga cewa babu laifi dan malamin Izala ko malamin ɗariƙa wani ya wani ya ce malami ne kaza ne, ba aibu ba ne ba. Domin aƙalla dai duka suna kan addinin Musulunci. Ko da ka ce a cikin ɗariƙa akwai abubuwan da suke miyagun aƙidu ne wanda za su iya cire mutum daga Musulunci, to ba za ka lazamta wanda ko baka ji ya aikata ko ya ɗasu ko ya fito ya shelanta cewa ya gamsu da wannan abu ba. A kwanaki da ne magana kan shugaban ƙasar Iran, na ce ainihin Allah ji kansa, na samu ƙalubale da suka. Wasu na ganin kamar na ma bar sunna ta dalilin, amma ni na faɗa ne da zahiri saboda yana intisabi zuwa ga Musulunci, ko ban ji zagin sahabbai a bakinsa ba. Ban ga wasu abubuwa da suka bayyana daga wajensa wanda zai sa in kasa cewa Allah ji kansa ba. Wanda ko da Sheikh Dahiru Usman Bauchi a yau ya mutu, zan ce Allah ji kansa. Ni a wajen wanda ita ce fahimta ta, ko sanda fada bege ya mutu na faɗa. Duka waɗannan maganganu ne da na yi aiki da zahiri, amma idan na ji abu a kunne na, na ga mutum ya yi abin da aƙidar da za ta iya cire shi daga Musulunci ne, na ga yana tallata a cikin al'umma, ba da za a iya mutu masa waccan addu'a ɗin. Da haka an umarce mu da mu aiki da zahiri, ba a ce mu kwakwalo zukatan mutane mu ga me suka ƙudurce ba. Magana cewa ɗariƙar da yake kai tana intisabi da wannan, tunda har akwai shubuhar cewa ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, to ba a kallafa mana cewa mu hukunta su mu musu kuɗin goro ba, ko sai mun bi wancan mun gano me yake, me wannan yake yi. Za mu yi aiki ne da abin da kowannen su ya bayyana. To da wannan ne nake ganin akwai wani nau'i na zafi dan Malam Kabiru Haruna Gombe ya yi wannan magana a soke shi ta wannan fuskar bisa wannan dalilin. Waɗanda suke ganin cewa wannan abin haɗin kan musulmi ne, ba shakka musulmi su haɗa kai abu ne mai kyau, amma kuma ba su zurfafa tunani sun duba cewa hakan ba ta kasance tun a gida ba sai a Maka a irin wannan yanayin da ake ganin akwai wani abu. Sannan baya ga haka ya kamata su duba Kimar wanda shi Malam Kabiru Haruna Gombe wannan yabo, inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi wa ko Professor Ibrahim Makari, babu laifi, ba za mu soki, ba za mu ji wani abu ba. Amma a ce ya duba wanda matashi ne daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, wanda shi da kansa ya san cewa darajarsa da ta Sheikh Kabiru Haruna Gombe kamar tazara ce tsakanin sama da ƙasa, kuma a ji ya fito yayi wannan yabo, ya faɗi wannan maganganu, ba da wata dama ce ta shahara matasa na ɗariƙa, wanda waɗannan matasa a baya ba a jin su, ta dalilin wani shafi, wato shafin Sarki Zaki, duka suka bayyana, kuma ta dalilin cin sabular malaman sunna da suka su ne duka suka bayyana. Akwai mamaki a ji kamar Malam Kabiru Haruna Gombe ya fito wannan magana. Da haka masu ganin cewa hakan haɗin kai ne, su ma ba su zurfafa tunani ba ta wani ɓangaren. Haka zalika ta janibin siyasa duka ba su zurfafa tunani ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu cike muku da wani sako na Malam Nazir Abu Aisha, wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, inda ya ba da sako ga al'umma, gaba ɗaukacin malamai, da su fito su gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. Haƙƙi ne akan malamai su fito su gaya Tinubu gaskiya, yunwa tana kashe mutane. Ana siyan kwandon tumatir ₦120,000, kwanon shinkafa ₦4,000 da wani abu. A lokacin da talaka zai fito rana ta faɗi bai iya samun ₦2,000 tashi ba, sai wanda Allah yake da rabo. Wajibi ne su fito su faɗa wa mutane gaskiya, amana ce Allah rataya a wuyansu. In ku aka ji malamai sun yi shiru, to za a zargi cewa wani abu aka ba su, wasu buƙatu aka biya musu, aka rufe bakin su. Bari mu gabatar muku da jawabai na Sheikh Nazir, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ba za mu je ko ina ba, kuma ba za mu samu mafita a cikin rayuwa ba. Sannan abu na kusa da ƙarshe, muna kira da malumanmu da su ji tsoron Allah da dukkan girmamawa, domin lokacin da aka tashi lokacin siyasa, wannan mutumin da aka zo aka zaɓa, babu abin da 'yan adawa ba su faɗa a kan shi ba, babu abin da ba a faɗa a kan shi ba. Kai inda iya bakin shi ne, shi wanda ya zamanto shugabanmu yanzu da kuma wanda suke muƙarrabansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su da dabarar da za su iya zuwa su ce za su zo su convince ɗin al'umma su zaɓe shi. Amma malama, ku kuka tashi, kuka bi lungu, kuka bi saƙo, kuka dinga jan hankalin al'umma akan al'umma su tashi su zaɓi wannan mutumin. A wasu gurare ma za a ce muku cewa wannan mutumin fa ba shi da lafiya, kuna kallon shi yana tafiya yana tangadi, zai sa mutane a cikin bala'i. Amma duk da haka aka karantar da al'umma, aka ce ma al'umma ku yi haƙuri, Allah shine mai ba da lafiya, kuma Allah shine mai wato ainihin wato ɗaukar rai, saboda haka ku zaɓi wannan mutumin. Aka ce ga mutumin nan tangadi yake yana tafiya, amma aka ce a yi haƙuri. Yau gashi an wayi gari shi ya dawo ya daina tangaɗin, amma babu wanda baya tangadi a cikin ƙasar nan. Ko akwai wanda baya tangadi a ƙasar nan? Babu wanda zaka samu a ƙasar nan wanda baya tangadi. Saboda haka aka zo aka ce mana yau wannan mutumin da kuke kallon sa, ku ji tsoron Allah, kar ku kawo mana wannan mutumin, domin wannan mutumin an ce mana shi kaɗai ne musulmi, amma matarsa ba musulma ba ce, ‘ya'yansa ba musulmai ba ne. Kuka ce mana mu yi haƙuri, mu ma godewa Allah da Allah ya sa duk yawansu ba su iya convincing ɗin shi ya koma arnanci ba. Aka ce duk ayi haƙuri, aka convincing ɗin al'umma, muka yadda, muka fito muka zaɓi wannan mutumin. Yau ga mutumin nan yana ta gana mana wato ainihin azaba a hannu, amma a ƙasar nan an rasa wanda zai fito ya challenge ɗin mutumin nan. Malama, me yasa ba za ku fito ku gaya ma mutumin nan talakawa su suka ba da amanar kansu a hannunku, duk abin da kuka ce, abin da muka ce shi suke yi? Yau an wayi gari mun convincing din al'umman mu sun zaɓe ka, ba abin da ba a faɗa ba. An kawo ta fuskar kabilanci, mun kore. An kawo ta fuskar addini, mun kore. Amma yau an wayi gari, yau gashi nan al'umman mu suna shan wahala, musamman arewacin ƙasar nan suna shan wahala, amma yau malaman mu sun yi shiru, sun riƙe baki. Wallahi maluma, ku ji tsoron Allah. Ina muku tsoron kar a wayi gari lokacin da za ku zo kuna kiran al'umma da su zo su fuskanci gaba, suna cewa ba za su fuskanta ba. Ina muku tsoron cewa lokacin da za ku ce a fito ga wanda kuke so a zaɓa, su ce ba za su zaɓa ba. Duk lokacin da aka wayi gari talaka a ƙasar nan ya fara tunanin cewa zai nemi shugaba a cikin talakawa wanda ya san kuncin da yake ciki, wanda ya san damuwar da yake ciki, wallahi za a wayi gari malamai ba ku da kima a idan al'umma. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ya zamanto cewa lokacin siyasa kowa ya fito ya nuna kwanjansa, kai har a kai matakin da ana zargin wasu ma suna kafirta junansu dai akan wannan abun. Amma yau ga talaka yana shan wahala.
Talaka yana kuka, kuma al'ummar da suke shan wahala al'ummar yankin ku ne, su suke shan wahala, amma ku kun sa ido, kuna jin daɗin ku, kuna cikin annashuwa, kuna cikin kwanciyar hankali. Wato tunda abin bai taɓa ka ba, bai shafe ka ba, wannan bai dame ka ba. Yau an wayi gari har wasu sun fara tunanin cewa kuɗi aka ba malama suka zo suka convincing ɗin al'umma aka zaɓi wannan mutumin. Shi yasa suke tsoron su je su fuskanci wannan mutumin su gaya masa al'umma suna shan wahala. Domin in har ba su yi haka ba, kaga zargin da wasu suke zai iya zamantowa gaskiya, zai iya zamantowa gaskiya. Saboda haka wallahi malaman mu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, a tausayawa al'umma a halin da suke ciki. Sannan ku kanku talakawa, Allah isa wannan halin da kuke ciki ya zamanto muku lesson a abin da zai zo a gaba. Domin wannan halin da muke ciki, idan bai zamanto mana darasi ba, to ban san wani abu ne kuma zai zamanto mana darasi a nan gaba ba. Ban san abin da zai zamanto mana darasi ba. Amma abin da zai baka mamaki, yanzu ana kammala wannan abin, ka duba wahalar da muke sha, amma lokacin zaɓe yana zuwa, idan aka fara baka Indomie, aka baka fara wani kuɗi, kuɗin da bai kai ya kawo ba, gaba ɗaya za ka manta ma da bala'in da ka shiga, za ka manta da halin da ka shiga, za ka manta da kuncin da ka shiga. Wallahi wallahi ku dinga rubutawa, idan ba wai canji aka samu ba a cikin wannan ƙasar, to wallahi sai kun tsaya lokacin zaɓe, sai kun dire, sai kun san waye ya cancanta ku zaɓa, kuma sai kun san waye ya isa ya zo ya tsaya a gaban ku ya ga muku ga wanda za ku zaɓa.